Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Abubakar kuwa ya juya ya kalli Umar da idonsa ya jazir, yana sauke wani irin numfashi na ɓacin rai, don yadda yake jin sa a yanzu tabbas da zai ga su ‘yan biyu sai ya kusa hallaka su. Abubakar ce masa ya je ka ɗaki ka rarrashi mahaifiyarka, ka kwantar mata da hankali, zan je na ga su ‘yan biyun na dawo. Daga haka ya bi bayan Musbahu da ya daɗe da fita. Umar kuwa ɗakin Amina ya nufa, yana zuwa ya tarar da ita a kwance tana ta sauke ajiyar zuciya. Dan dama ta daina kukan fili sai dai na zuci. Zuciyarta kamar an watsa mata wuta haka suke ji saboda yadda yake mata zafi. Umar haka ya ƙaraci maganarsa shi kaɗai, yana kwantar mata da hankali, ko juyowa ba ta yi ta kalle shi ba, har ya fice daga ɗakin. Tun daga lokacin Abubakar kullum sai ya je asibiti, ya bi ya rame saboda tunani. Amina kuwa ba ta taɓa zuwa asibitin ba. Tun da abin ya faru Abubakar ya daina gane kan Amina. Kullum tana ɗaki, ko abinci ba ta iya ci duk daren duniya. Sai ta yi tsayuwar dare a kan Allah ya shirya mata su ‘yan biyun. Su ‘yan biyu sosai suke samun kulawa kuma suna responding treatment. Dan likita ma yana tunanin ba za su wuce one month ba. Hadiza ita ma tashin hankalin da Amina take ciki sai da ya shafe ta, don ita ma ta zama shiru-shiru. In ta je asibiti haka za ta samu waje ɗaya ta zauna, ba ta fiye ma son kallon su ‘yan biyun ba don ba sa son haɗa ido da ita saboda yadda suke jin tsoronta. Su Firdausu da Umar kuwa kullum sai sun je asibitin su ma. Yau idan Hadiza ta kwana da su, washegari Firdausu ce za ta kwana da su. A kwana a tashi ba wuya sai ga su ‘yan biyu sun warke sumul. An sallame su daga asibitin hannunsu ras kamar ba su taɓa samun karaya a hannunsu ba. Ana sallamar su gida aka wuce da su gaba ɗayansu. Don haka Abubakar ya ce a wuce da su gida kafin su san daga inda za su fara. Musbahu da Hadiza sai da su ma suka je gidan saboda har da su za a yi maganar. Inda dukansu har da yaran gidan duk suke zaune a falo, su ‘yan biyu kuwa can wani lungu suka samu suka raɓe, sai amsa saƙon harara suke daga wajen Hadiza da Umar. Abubakar da ƙyar da siɗin goshi ya samu Amina ta fito daga ɗaki, inda tana fitowa ta haɗa ido da su ‘yan biyun. Wani irin hawayen takaici suka zubo mata. Waje ta samu ta zauna. Sai da aka yi shiru na wajen minti 5 kafin Abubakar ya iya buɗe baki ya magana, inda ya fara da yi wa Musbahu godiya a kan tsayuwar dakan da ya yi a kan ‘ya'yansa. Daga nan ya ce, kasancewar duk mun riga da mun san halin da ‘yan biyu suka jefa kansu, shi ne nake son na shawarce ku mu ji wane irin mataki za mu ɗauka a kansu. Kun dai ga ƙoƙarin da ake yi a kansu amma duk a banza. Amina ita ta sunkuyar da kanta ta yi tana zubar da hawaye. Inda Musbahu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Baba, ni a ganina hanyar da za mu bi mu magance wannan matsalar shi ne kawai a raba su. Tunda sai suna waje ɗaya suke wannan mummunar ɗabi'ar. Idan aka raba su ina ga insha Allahu za mu kawo ƙarshen matsalar. Ni zan ɗauki Hassana, ku kuma ku ɗauki Usaina, in ya so sai a saka su a makaranta daban-daban. Amina da sauri ta ɗago ta ce, ba zan yarda ɗaya daga cikinsu ta ƙara barin gabana ba. Ni zan kula da su na saka musu ido, in ya so a raba musu makarantar kamar yadda kuka ce. Ɗaya ta yi makarantar je ka ka dawo, ɗaya a sa ta a makarantar kwana. In ya so a ringa zuwa ana duba wacce za ta yi makarantar kwana. Duk bayan sati 2 kuma a damƙa amanarsu a hannun shugabannin makarantar. Ina ga idan aka yi haka insha Allahu Allah zai dube mu da idon rahama su shiryu su daina. Yanzu ‘yan biyu kuna ganin abun nan da kuke yi ya dace kenan? Alƙawarin da kuka min kenan so kuke ku lalace tun yanzu? Me yasa kuke irin wannan abun? Kun fi so idan kun girma a ringa ce muku ‘yan iska? Ba ku san idan kuna haka Allah zai iya fushi da ku ba? Idan kuka mutu a ƙona ku a wuta? Haka kuka ga Anty Hadiza na yi ko haka kuka ga Anty Firdausu na yi? Amina ta ce tana kallon su ‘yan biyun hawaye yana zubo mata. ‘Yan biyu girgiza kai kawai suke su ma hawaye yana zubo musu. Amina kau da kanta ta yi cikin ci gaba da share hawaye. Musbahu kuwa ya ce, shawarar da Amina ta kawo ya yi, insha Allahu zai duba masa makaranta mai kyau. Za kuma su dage da addu'a a kan Allah ya sa sun daina kenan.
A haka suka tsayar da maganar, inda riƙon 'yan biyu ya koma hannun Amina. Duk abin da suke yi tana sa musu ido. Don yanzu ba waje ɗaya suke kwana ba. Umar da Aliyu ma ba a bar su a baya ba. Don suna abu kaɗan za su rufe su da duka. Haka ne ya sa su 'yan biyu suke bala'in tsoronsu. A haka Musbahu ya samo wa Hassana wani boarding school mai bala'in kyau, private sosai ake koyarwa a makaranta. Dan ana tashi boko za a wuce Islamiyya, shi ma ba za su dawo ba sai 6. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama duk abin da zai mata, Hassana ta fara zuwa school. Bayan Musbahu ya roƙi shugabannin makarantar sa wa Hassana ido, don Amina ita ma ranar da za a kai Hassana makarantar har da ita aka je, inda ita ma ta roƙi a taya ta sa wa Hassana ido sosai. Duk bayan sati 2 za ta ringa zuwa tana duba ta. Usaina ma wani haɗaɗɗen makaranta Musbahu ya sama mata, inda in ta tafi tun 7:30 ba za ta dawo ba sai ƙarfe 6. Don makarantar haɗe yake da Islamiyya, shi ma tana dawowa za ta tafi makarantar dare. Kwanciya bacci kawai ne zai ringa maido ta gida. A haka suka fara makaranta cikin nasara ba laifi, 'yan biyu suna da bala'in ƙoƙari. Don dukkansu na ɗaya suke zuwa, Amina kuwa sosai ta dage da addu'a akan Allah ya sa sun shiryu kenan. Inda hankalin Musbahu ya kwanta, don sosai suke jin daɗin yadda 'yan biyun suka mai da hankali a karatunsu. Ba kuma laifi, ba su taɓa jin ɗaya daga cikinsu ta ƙara irin wannan abun ba, duk da har lokacin sun saka musu ido. Ko hutun makaranta aka yi, ɗaya za ta yi hutunta a gida, ɗaya ta yi hutunta a gidan Hadiza. A haka rayuwa ta ringa tafiya, inda suka je har JS3 a lokacin sun girma, sun kuma yi wayo, sun ɗan fara sanin ciwon kansu sosai, suka taso da hali daban-daban. Don ita Hassana ba ta da tsoro ko kaɗan, saɓanin Usaina da take da bala'in tsoro. Don Hassana tana yin abu in ka gama mata faɗa tana tashi shi kenan za ta bar maka abinka a wajen, saɓanin Usaina da tana laifi kana mata faɗa za ta yi ƙoƙarin dainawa ta kuma guji abin. Hassana haɗuwarta da ƙawaye iri-iri da kuma saurin sabo da take da shi ya sa ta haɗu da mai irin tsohon halinta. Da mai irin tsohon halinta, inda a hankali ƙawarta Zainab ta fara tuna mata. Inda a hankali ƙawarta Zainab ta fara tuna mata. Idan sun zo wanka haka suka shiga tare, daga cuɗa min bayana shi kenan suka fara wasa da jikinsu. Daga nan Hassana ta fara komawa ruwa. Mafarin zaman Hassana ƙatuwar 'yar maɗigo kenan at age of 15. Usaina kuwa ita ma sanadin wata malamar makarantarsu da ke ɗaukar su agric ta fara tuno da wannan mummunar ɗabi'ar. Don hazaƙa da ƙoƙari Usaina ya sa malamar agric ɗin ke bala'in santa. Daga nan ta janyo Usaina jiki, wanda ya zamana duk abin da za ta yi Usaina za ta saka ta yi mata, har da su homework. Haka idan an bayar za ta sa Usaina ta kai mata har gida. Daga nan in ta kai mata gida, wannan malamar Shema'u da 'yar lesbian ce, ta gani kashe ni, sai ta ringa ɗan yi wa Usaina dabaru. Har wani sa'in ta ce Usaina ta danna mata ƙirjinta ciwo yake. Da haka Usaina ita ma ta fara tunawa, duk da a tsorace take idan ta tuna abin da aka musu a baya. Amma haka Malama Shema'u ta dage har sai da Usaina ta saki jiki da ita, ita ma ta koma ruwa tsundum. Ita ma at age of 15 ta ƙware a lesbian, duk da tana da bala'in tsoro. Komai za ta yi a tsorace za ta yi. Hassana da yake ta fi Usaina wayo da rashin tsoro, a ɓoye take abinta, babu wanda ya san halin da ta jefa kanta. Ko da suka yi hutu da za su koma su shiga SS1, tana gida babu inda take zuwa. Don mumina ce a gida, ga ta da bala'in tsoron su Umar da Aliyu. Don ko yaya suka yi abu jibgarsu suke yi daga Islamiyya sai gida. Har lokacin idan aka yi hutu Usaina gidan Hadiza take tafiya. Don Amina har lokacin bata saki jiki ta kau da kanta daga kansu ba. Usaina kuwa a tsorace take yin wani zubin ma sai idan an koma makaranta. Ba ta yi a gida don tana gudun a ji labari ko kuma a gani. Saɓanin Hassana da ko da tana gida idan ta je Islamiyya Tana biyawa ta gidan ƙawayenta masu irin halinta. Wata ran ma idan jarabar na cinta saboda yadda lesbian ɗin ke bala'in yi mata daɗi, har Mina take yi wa wasan banza idan ta ga babu wanda yake kallonta. A haka suka shiga SS1 har lokacin babu wanda ya san halin da suke ciki. Hassana kuwa ta yi nisa, don har ta kai ta kawo ita ce leader ɗin 'yan lesbian a SS1. Hakan ya sa ta takura 'yan JSS, ko yaya ta ga yarinya na da kyau da jiki, sai ta maƙale wa yarinyar har sai ta samu haɗin kanta. Da haka aka kawo wata yarinya Fadila JSS2. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Tunda ta zo makarantar Hassana ta sako yarinyar nan a gaba. Yarinya kuwa ta samu tarbiyya daga gida. A haka za ta bijire buƙatar Hassana. Da haka Hassana ta kafa mata ƙahon zuƙa ta hanyar ba ta punishment kala-kala. Yarinya kuwa ta jure, don ba ta ba wa Hassana haɗin kai. Don da ta ba wa Hassana haɗin kai gwara ta mata duk abin da ta ga dama. Hassana kuwa sosai ta shiga halin damuwa na rashin samun haɗin kan Fadila. Don duk hanyar da ta biyo wa Fadila sai ta botsare mata. Ƙarshen ta ma irin tsoron nan da respect da juniors ke yi wa senior, Fadila ba ta mata ko ɗaya. Dan Fadila wani irin zuciya ne da ita ga tsananin tsanar da ta yi wa Hassana. Dan farkon da ta fara nuna mata halinta, har hostel ɗinsu ta je ta ce ta zo tana neman ta. Da kuwa ta je Hassana ta ce ta zo ta danna mata ƙirjinta ciwo yake. Fadila ba ta kawo komai ba, ta tafi da zummar danna mata tsakiyar ƙirjin. Tana zuwa kusa da ita kamar wani namiji haka ta janyo Fadila jikinta. Take ta kai hannunta kan Fadila. Fadila kuwa cikin faɗuwar gaba ta ture ta da ƙarfi tare da galla mata harara tana ita ba 'yar iska ba ce. Hassana ba ta iya magana ba har ta bar ɗakin tana tsananin mamakin abin da Fadila ta yi. Don wannan shi ne karo na farko da Jiniyo ta yi mata haka. Hakan ne ya sa ta zuciya ta bi bayan Fadila ta ringa ba ta punishment iri-iri. Duk wani punishment ɗin da ta ba ta sai Fadila ta yi. Babu irin abin da ba ta yi ba amma Fadila ta ƙi ba ta haɗin kai. Haka ne ya sa ta nemi ma Fadila da ƙarfi da yaji. A ranar su Fadila sun dawo daga aji kenan, sun dawo a hostel room. Mate ɗinta na ba ta baki a kan ta bar Hassana ta yi abin da take so da ita. Idan ba haka ba, za ta yi ta gana mata azaba. Fadila tsaki dai ta ce sai dai idan mutuwa ta yi amma ita ba 'yar iska ba ce. Tana rufe baki sai ga Hassana ta shigo da wasu ƙawayenta masu irin halinta da murtuƙeƙiyar bulala a hannu, fuskarta a ɗaure. Fadila kuwa tsaki dai ta ɗauke kanta don ko kaɗan ba ta tsoron Hassana yanzu. Don alwashi ta sha ma na dukan Hassanar idan ta takura mata sai dai a kore ta daga makarantar. Hassana kuwa cikin ɗaurewar fuska ta ce wa Fadila ta zo su tafi ta yi wankin toilet. Fadila ko kaɗan ba ta nuna alamar za ta miƙe ba illa ma tsakin da ta yi. Haka ne ya yi bala'in ƙonawa Hassana rai inda ta ɗaga bulala ta zabga wa Fadila a baya. Fadila a zuciya ta miƙe duk da Hassana ta fi ta tsayi ta kwaso ƙafafuwan Hassana ta maka da ƙasa. Ta bi ta ta fara naushi tana kuka tana ta takura mata. Tuni hankalin juniors ya tashi don sun san Fadila ta janyo musu bala'i a wajen seniors. Ƙawayen Hassana kuwa suka fara ƙoƙarin ɗaga Fadila daga kan Hassana, tuni aka samu wasu a juniors. Suka je staff room suka faɗa sai ga malamai mata guda biyu. Sai da suka zo Fadila ta ɗaga Hassana tana kuka. Malama ba su yi wata wata ba suka miƙa su biyu ofis ɗin principal. Take aka sa Fadila kneel down don ita laifin nata da yawa na dukan senior. Hassana ita kuma tana daga gefe tsoro duk ya bi ya cika ta. Kar Fadila ta tona mata asiri. Principal Fadila ya fara tambaya abin da ya faru. Cikin kuka Fadila ta zayyane mishi komai, babu abin da ta ɓoye mishi. Hassana kuwa tuni ta jiƙe da gumi. Principal kuwa hankali a tashe yake kallon Hassana. Don har alfahari ake da makarantarsu a kan ba irin wannan mummunan ɗabi'ar na lesbian, duk da kasancewarsa makarantar kwana. Hankali tashe ya sa aka kira mishi 'yan ajin su Hassana gaba ɗayansu, aka kira ma 'yan ajin su Fadila. A gaban ofis ɗinsa suka yi layi gaba ɗaya Principal ya fito da Hassana da ta fara matse hawaye. Duk da lokacin ƙaryata Fadila kawai take yi. Principal ɗin ajin su Fadila ya fara tambaya akan me haɗin Fadila da Hassana. Kar su damu su faɗa mishi gaskiya babu mai dukansu. A tsorace suka gaya mishi halin Hassanar inda take ya sallame su ya ce su koma aji.
Ya rage sai Fadila da Hassana da 'yan ajinsu Hassanar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.